Assalamu alaikum. Barkanku da ƙara kasancewa tare da ni a wannan tashar tawa mai farin jini mai suna Dukiyar Yanar Gizo. Kwana biyu ban mu ɗora bidiyo ba, wallahi sabgogi ne suka mun yawa, don Allah ku gafarce ni. So wannan bidiyon, a jerin gwanon bidiyon da na fara nake koya mutane da ake rubuta littafi online, to shi ma wannan zai biyo wancan ayarin. So don ba ku manta ba, mun yi bayani akan yadda za ka iya rubuta littafi da wayarka. Kuma mun yi bayani akan software guda biyu za ka iya amfani da shi a waya ko kuma a laptop zai rubuta ma littafi. In ba ku manta ba, mun yi magana akan Chat GPT, kuma mun yi magana akan shi bard.google. To duk wannan guda biyun to za a iya rubuta littafi da su. So a yau kuma zan ƙara muku na uku wani za ku iya rubuta littafi da shi, saboda haka ku biyo ni. So game da wayanda suke samun tashar nan ta farko, sunana Med Adam, kuma ita wannan tashar sunanta Dukiya Yanar Gizo. Ina yin bidiyo ne a nan akan yadda 'yan uwa da abokan arziki za su iya samun kuɗi online. So kuma abubuwan da yake koya al'umma akan wannan YouTube channel ɗin ya ƙunshi Amazon KDP da mutum zai iya ɗora littafi haka, da kuma some other make money online. To amma wayannan make money online ɗin ba mu zo kansu ba, kamar yadda na sha faɗa, yanzu dai muna kan Amazon KDP. Kamar nake faɗa muku, zan koya muku a wannan affiliate marketing. Yanzu muna kan Amazon KDP, za mu yi Kobo da others. To yanzu maudu'in wannan bidiyon ma a taƙaice zan nuna mana yadda za mu iya rubuta littafi da wayoyinmu, kashi na uku kenan. So kamar yadda bayani, za ka iya amfani da Telegram. Duk wanda bai san Telegram ba, wannan shine Telegram. Bari a nuna muku, wannan shine Telegram. Za ka yi amfani da Telegram ka iya rubuta littafi online. So wannan shine Telegram. Dole bai san ga dama, in ba ku manta ba, kwanaki na ce ku je ku buɗe Telegram kwanaki. So na tabbata yanzu da yawa an buɗe Telegram. To bara mu fara. So abin da zaka fara yi yanzu, idan zaka yi rubuta littafi da Telegram, zaka zo gaman ga Telegram ɗinka. As you can see, wannan shi Telegram ɗina. Sai ka zo gurin search ɗin nan. In ka zo search, sai ka nemi Chat GPT. Kun ga wannan search ne ko? Sai ka yi typing Chat GPT. Kun ka chat. So wannan mai 4.0 ɗin nan zaka shige shi, wannan mai 3.5 ɗin ma zaka shige shi, wanda kuma wannan, okay, bara na ɗauko pen ɗina. Ina zuwa, ban ɗauko pen ɗina dan na iya muku bayani. Ina pen ɗin yake ne? Okay, ga pen ɗina. So wannan za mu yi amfani da shi, wannan mai Chat GPT ɗin nan. Kuma za mu yi amfani da wannan shi ma mai 4.0 ɗin nan, shi ma muna buƙatar shi mai 4.0 ɗin nan, shi ma mai 3.5 ɗin nan muna buƙatar shi. So wa'innan su ne abubuwan za ka buƙata. Kun ga na ɗaya, na biyu, na uku shine wannan. So akwai kuma wani Chat GPT da kuma Midjourney. Chat GPT da kuma Midjourney a ɗaya suke haka. Za a ga Chat GPT da MJ. Kun ga wannan? Yau ba mu fito da shi. Wannan Chat GPT da MJ ɗin nan shi ma muna buƙatar shi. So duk wa'annan abubuwan guda uku nan ko huɗun na lissafa, idan kuka samu kuka same su, to shikenan. Kawai kuna shiga, ba kawai joining za ku yi, kuna shiga ku yi joining. So don ku yi joining, kun yi mataki, kun yi step 1 kenan, kun samu wani abubuwan ke duk kun joining ɗinsu. So step 2 yanzu sai mu je mu nemi topics ɗin za mu yi rubutu a kai ko. In ba kun manta ba, a group na ajiye muku topics kusan da yawa wanda za ku yi rubutu a kai. Yanzu ma topic ɗin zan tafi in nema, which is this. Wannan shine topic ɗin da na baku a group. So ga wanda ba shi da wannan, zai iya samu na a description mun bayani, sai in tura mai insha Allah. Wannan shine topics ɗin da na tura muku wanda za ku yi rubutu a kan. Ga wannan duk topics ne wanda ba sai ka wahal da kanka ka tafi neman topics ba. To yanzu ba nemi topics guda ɗaya na, amma kuma kar ku manta, duk topics ɗin da kuka samu, sai kun yi checking trademark, sai kun yi checking idan topics ɗin nan ana neman shi da sauransu. So dan Allah ku tuna ma a description na yi bayani akan zan koya muku yadda ake duba trademark. So shine. So a taƙaice, bari in samu topic ko guda ɗaya ne a nan za mu iya rubutu a kai. Bara mu ga, ko kuma mu ga, Topic ne sun yawa, ina ma rasa ma wanda zan ɗauka. To amma let me just choose any at random. So tun da dai gashi nan muna ta yawa, bara mu ɗauki wannan topic ɗin, menopause diet recipes. To gashi wannan, bara mu ɗauki wannan. Yawwa. So bara mu ɗauki wannan topic ɗin, menopause diet recipes. So mun ɗauki wannan. So shi wannan tunda menopause diet recipes ne, bara mu kwafe shi ko? Menopause diet recipes. So yawa, assalamu alaikum, barkanmu da sake dawowa. So na duba wannan menopause ɗin da muka topics ɗin da muka ɗauka kenan. To da na duba shi sai na ga alama kamar cewa yana da alaƙa da mata, kamar mata wanda ba su haihu idan suka kai irin shekara 40 zuwa 50, kuma ya yi magana akan al'auran mace da sauransu. So kuma duk wani abu da yake da ma kalmar sex, al'auran mace da sauransu, gaskiya ni hankali na baya kwanciya idan na yi rubuta littafi akan shi na ɗora Amazon. Saboda algorithm ɗin Amazon zai dinga ma kallon kaman cewa mutum kaman ko kana da batsa a cikin littafin da sauransu. Dan a wani wuri da ake cikewa, in ka zo ɗora littafin ka, za a tambaye ka, "Do you have anything ko sex ko waya a cikin littafin ka?" da sauransu. So kai clicking yes ko wani tunda kana da shi, so Amazon za ta ɗan wahalar da kai gurin approving. Kuma in ta wahalar da kai gurin approving, wani na iya karanta littafin ma bai mai ba, zai kawo ƙorafi akan kai, zai baka matsala. So ku gafarce ni, zan canza topics ɗin nan. To bara mu nemi wani topics ɗin daban gaskiya. Za mu just stay away from topics da ya danganci irin sex ko al'aura haka da sauransu, ko childbirth haka, haihuwa da su. Kawai ku bar wannan topics ɗin, kawai mu nemi wani topics daban. To bara mu tafi mu duba, mu duba, mu duba. Yawwa, kun ga ga wani juicing for kidney health, amma kar mu ɗauki wannan, ba mu nemi wani. Juicing ɗin na ga da yawa a group ɗinmu duk kowa kusan shi yake rubutu akai, ban san me matsalar su ba. So let's pick another one. Yawwa, ga wannan gout diet. Gout ina tunanin kamar shi ma matsaloli ne na hanji ko wani abu. To let's look for gout diet. Bara mu zan duba shi a Google. Me ma gout ɗin ma tukunna? GOUT. Gout. Okay, gouty arthritis. Okay, redness. So wannan dai is okay. Wannan yana magana akan kamar irin ciwon haƙarƙari haka, ciwon jiki haka, kamar kwankwaso haka da sauransu. To wannan is okay gaskiya, za mu iya rubutu akan wannan. To amma kun ga wannan gout diet cookbook ɗin nan, akwai yiwuwa kusan kowa ma zai ɗauki wannan topics ɗin ya rubutu a kai. So mu za mu iya canza namu mu bai da shi maybe beginner friendly gout diet cookbook, ko kuma gout diet cookbook for beginners, ko kuma gout diet cookbook for men over 50. Kun ga haka ya ɗan bada ma'ana mun ɗan, saboda akwai wani abu da shi Amazon yana so koyaushe zaka rubuta littafi ya kasance kai ka ɗan bambanta ga al'umma. Yanzu kowa yana rubuta gout diet cookbook ɗin nan, to kai sai ka ɗan saba, ka ɗan zamanto kana unique. So zaka yi rubutu akan gout diet cookbook for seniors ko for men over, tunda masu yawanci masu ciwon baya, ciwon ƙafa da sauransu, shekaru ne ke jawo, kamar irin mutum ya shekara 45, 50, abin da ya yi sama. To ma iya cewa gout diet cookbook for men over 50. To mu tafi haka. To yanzu da mun samu topic ɗin, bara mu copying, bara mu dawo wannan ɗinmu, sai mu dawo docs ɗinmu ba, kun ga muna docs ko? Sai mu ɗora shi a nan docs file. To ba mu ɗora shi a nan, paste. So gout diet cookbook, sai mu ce for men over 50. Ɗaya kenan. Za mu iya cewa beginners friendly, ko muna ce beginners friendly ko sai mu ce gout diet cookbook. To za mu iya cewa 2023 a gaba. So za mu iya ɗauka na farkon nan, za mu iya ɗauka na biyun nan, kowanne is okay for us. To yanzu bara mu ɗauki na farkon nan ko? So da muka ɗauki na farko, sai mu yi copy. Me next abin da ya kamata mu yi? Mun samu title, Sai mu je mu nemi subtitle, ko ba haka bane? Yanzu sai mu dawo kan wannan ɗinmu, kan Telegram ɗin. Kakku da ku manta, na ce da mu je mu samu ChatGPT 3.5, mun installing GPT and MJ, mun installing wannan. To sai mu shiga kowanne za mu iya shiga a ciki. Ba mu shiga wannan. So bara na clearing wannan. Ina zuwa. So nake na clearing ɗin shi, na manta ma bayan clearing ɗin shi, na ɗan yi rubutu da shi haka da sauransu. Bara na yi deleting. Ba mu tafi one month. Auto delete. Yawwa, yanzu ina sa ran ya gama deleting. Subhanallah, kuma ya tafi. Subhanallah. To bara mu ƙara dawo da shi. Chat GPT MJ. So Chat GPT ko MJ, ba mu nemo shi. Kun ga shine wannan. Ba mu dawo da shi. Guduwa ya da mun dawo da kai. So yanzu din da muna da topics ɗinmu, ko tunda muna da topics, yanzu sai mu ce generate, ko sai mu ce generate, yawanci 7 nake cewa, 7 subtitle for this topic. Ma'ana topic ɗinmu ɗin nan, a mana generating subtitle ɗinmu guda bakwai. Abin da nake generate subtitle guda bakwai saboda don mu zaɓa a ciki wanda ya mana. To yanzu kun gani, God Diet Cookbook for Men over 50. Bara mu tura haka. Yanzu nan zai mana generating. Alhamdulillah. Kun ga ya mana generating ko? Kun ga yanzu mun sa topic ɗinmu, ya mana generating guda bakwai ko? To amma bara na ɗan yi wani ƙari. Regenerate including the term the ultimate or the step by step guide where necessary. Abin da nake magana a nan, kar ku ga abin ya muku wahala, ba komai bane. Za ku iya ɗaukan topic ɗin da aka ba kun ga wani, za ku iya ɗaukan shi a haka. To ni cewa ne bara na ɗan ƙara wani abu kaɗan a kai. To ma'ana na ce in ya tashi ya including, ya mun including wannan term ɗin, wannan kalmar the ultimate, ko kuma ya sa min the step by step guide. To kun ga ya sa min the step by step guide to understanding gout and its dietary implication. Kun ga delicious and nourishing recipes, a step by step guide to manage gout in men over 50. To kun ga duk ya ba mu yanda muke so mu gani. So to yanzu za mu iya ɗaukan topic a nan, sai mu duba wanda ya mana. So yanzu a taƙaice za ku ɗauki lokacinku sai ku duba wanne ya fi. To yanzu ba mu ɗauki wannan, ba mu kwafi wannan, shi ma sai mu kwafi wannan. Idan muka kwafe su gaba ɗaya, sai mu dawo wannan ɗinmu, sai mu dawo gurin wannan ɗinmu. Yawwa, ga ma a nan gurin Google ɗinmu, Docs ɗinmu, sai mu paste a nan, paste. To a nan za mu ɗauki lokacinmu mu zaɓa, mu ga wanda ya mana da ya kamata mu zaɓa. To yanzu nan sun ce the ultimate step by step guide to understanding gout and its dietary implication.
So amma abin da kamata mu yi yanzu, tunda already muna da gout diet a heading, bai kamata mu ƙara maimaita shi a subheading ba. So abin da nake so ne magana anan shine, yanzu za mu iya canza topic ɗinmu yanzu ya zama Beginners Friendly Gout Diet Cookbook 2023. Sai mu zo mu ce the ultimate step by step guide yanzu for men kenan. To yanzu abin da ya kamata mu yi a nan a taƙaice, sai mu ɗauko wannan Beginners Friendly Gout Diet Cookbook 2023, sai mu kwafa. Mun kwafa ko? Sai mu zo nan, sai mu ɗora. Kar ku manta, abin da muke so, abin da Amazon ba ta so, ba ta so ka rubuta topics, in ka zo sa subtitle ka ƙara maimaita shi. Shine abin da ke ƙoƙarin yi. Idan kun duba kun gani, wannan Understanding Gout and its Dietary Implication for Men Over 50 ɗin nan, wannan ya ba da ma'ana, za mu iya. Ko kuma Delicious and Recipes for Managing Gout in Men Over 50. Yawwa, wannan yayi, na biyun nan yayi. Sai mu, let me cut this. Sai mu yi haka, sai mu sa shi a nan. Kun ga sun ce Beginners Friendly Gout Diet Cookbook 2023. Sai abin ya ce Delicious and Nutritious Recipes for Managing Gout in Men Over 50. So ina tunanin dubawa nake a hankali. Yawwa, ga wannan. Yawwa, cut. Shi ma ba a ajiye shi a nan. To sai in tara ne AB a cikin wa'annan. To kun ga wannan ya ce a step by step guide to managing gout in men over 50. Ko? A step by step guide of managing gout in men over 50. Wannan gaskiya zan bar shi, zan bar wannan kawai haka, kan ɓata lokaci. So babu time, so na ga bidiyon magashi sai tsayi yake ta yi, yake ƙoƙari. To na samu topics ina. Yawwa, yanzu na samu topics da subtitle, na samu title, subtitle. Yanzu kawai kwafa zan yi. Ina kwafi wannan yanzu, sai in koma ChatGPT. Kun ga yanzu na koma nan ko? To idan na ga dama zan iya zuwa in sami shi ChatGPT ɗin. Sauran masu tafi, zan iya zuwa in samu wannan, sai in ce kamar yadda ake, sai ka ce generate table of content for this topic. Kun gani? Sai na yi pasting. Shikenan zai bani. So kafin bani, bara in goge wancan topics ɗin. Bara na yi ana select all. To na goge shi gaba ɗaya. Sai in koma Telegram ɗina. Kun ga yanzu gashi ya rubuto mun shi a Telegram. Kun gan shi gaba ɗaya. Introduction, what is gout, kaza kaza, understanding gout, cause and risk factors, why. To yanzu misali zan iya cewa, yanzu sai in ce generate the introduction. Generate the introduction. Yanzu zai rubuce mun introduction yanzu nan. Kun gani ya rubuto mun introduction? Kun ga introduction? So gashi na gama da introduction ɗin. So idan na ga dama, ba shi na gama introduction, ba sai na ƙara cewa please generate ba, sai na kwafi wannan. Kun gani na kwafe shi, understanding gout, why, kun ga na kwafe shi. Muna zuwa.
Kun ga na kwafi wannan ko? Kawai copy zan yi. Ina kwafa, sai in zo ƙasa, sai na pasting. Ma'ana chapter 2 ɗin shi kenan. In kun duba wannan na kwafa. Ga chapter 2 inda na kwafa, kun gan shi, Understanding Gut, shi na kwafa, ga shi a nan. So ina tura mai zai rubuta min. Za ga zai rubuta min. Kun ga ya rubuta min ko? Gaba ɗaya, diet and gut management. Kun gani? The importance of managing diet, sim why expert advice why kun ya rubuta min ko? To haka za ka yi gaba ɗaya. Kana yi gaba, yanzu ka tafi na uku yanzu, the gut diet, food to avoid. Ba mu je mu ga. So in ka kwafi wannan na tsakiya za ka kwafa. To kamar na kwafi wannan, ban so bidiyon ya yi tsayi da yawa. Ka kwafi na uku shi ma, kana kwafa na uku sai ka dawo da shi nan gurin message ɗin nan, sai ka yi pasting, sai ka tura mai. Duk zai rubuce ma littafin gaba ɗaya. Kana gama rubutawa ko, sai ka yi kawai, kana gama rubutawa sai ka zo nan, sai ka kwafi wannan. Kun ga na clicking wannan, sai ka clicking wannan. Kun ga na biyu kenan ko? Haka in kana clicking ko sai ka danna wannan kibiyar, gata copy. Wannan copy za ka yi clicking, gata nan. Wannan copy ɗin. Kana clicking wannan copy ɗin sai ka kai shi Google Docs. Kana kai shi Google Docs, kawai abin za ka yi kawai pasting za ka yi. Kana yin pasting kawai sai ka gyaggyara, ka gyaggyara, ka gyaggyara. Kana gama gyarawa sai ka duba plagiarism ɗinka, sai ka gyara turancinka, sai ka yi cover. Shikenan, sai ka yi submitting, ka samu littafi kenan. So idan wannan video ya ƙayatar da kai, da Allah ka mun liking akan bidiyon, ka mun subscribe wa channel ɗina, da Allah, dan at least ka yi sharing wannan videos ɗin. Na mai muku fatan alheri. Idan kuma mutum yana da matsala ko yana tambaya, zai iya dropping tambaya a group. So zan bar ku a nan. I remain my humble self made Adam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sai an ji ku, na gode.